Ranar 17 ga Maris 1975, Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da dam ɗin Tiga. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 17 ga watan Maris 1975, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da dam ɗin Tiga a Kano. Gwamnan mulkin soji na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako ne ya samar da dam ɗin bisa kuɗi naira miliyan 14. Tun a shekarar 1969, gwamna Audu Bako ya samar da dam na farko a jihar Kano mai ƙarfin galan miliyan 500 a birnin Kudu. Daga nan kuma sai ya dumfari aikin dam mai samar da ruwa galan miliyan 5,000 a Bagauda, wanda aka kammala shi cikin watanni 8. A shekarar 1971 kuma ya samar da dam ɗin Ƙaraye mai ƙarfin galan miliyan 4,000. A shekarar ne kuma aka fara aikin gina dam ɗin Tiga mai samar da ruwa galan miliyan 400,000. A wannan lokacin babu dam mai girmansa a faɗin Afirka ta Yamma. A rana irin ta yau ne kuma, wato 17 ga Maris 1975, Janar Gowon ya kunna famfon magudanar ruwan dam ɗin zuwa gonakin da aka gyara don noman rani. Haka kuma a ranar ya dasa harsashin cibiyar samar da wutar lantarki ta naira miliyan 16. Manufar wannan cibiyar ita ce samar da wutar lantarki ga sassan da ke tsakanin Tiga da birnin Kano da kuma ma'aikatar samar da ruwan famfo da ke Challawa. Sai dai kafin a kai ga kammala wannan aikin ne aka yi wa gwamnatin Gowon juyin mulki. Tun daga wannan lokacin batun samar da wutar lantarki mallakin jihar Kano ya shiga tangal-tangal. Sai dai gwamnatocin jihar Kano da dama sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan mafarki na gwamna Audu Bako. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.